Wadda ƙungiya ce wadda wanda ke jagorancinta Mahmud Salah ne, duka matasa ne da muka sani da shi da Yakuba Idrisa Madaki. Barazanan wannan da suka yi na cewa za su ƙone matatsar mai, to su san da sani wannan abu in suka yi shi a matsayinsu waɗanda ke cewa su ƙungiya ce ta FPL mai buɗe incin 'yan Nijar, to wannan su san da sun tauya ma 'yan Nijar incinsu ne, kuma sun tauya ma 'yan Nijar haƙi. Kuma su san da sani da in suka ƙona wannan wurare, na farko mutanen da za su wahala talakawa ne da a cikin wannan jihar, da kuma bisashe waɗanda za su mutuwa na talakawan nan ne. Kuma tana yiwa harin da suke cewa su kawo, in suka kawo su suka ƙone wannan matatsan mai, za a samu asarar rayuka, kuma Nijar ce gaba ɗaya za ta asara. Saboda su tuna da cewa wace irin wahala ce abba a sha ba da ƙoƙari wanda Baba Tanja ya yi aka zo aka kawo wannan matatsar mai. Yau a ce ɗan Nijar matashi wanda ke ikirarin yana jin ciwon Nijar ya zo ya ƙona wannan wuri, to ga ganina wannan babba asara ne. Kuma wanga abu da suka ce za su yi, su san da ba abu ba ne wanda za su ji ma Tchiani ciwo ba, ko za su ji ma CNSP ciwo ba. A Nijar ne da 'yan Nijar za su ji ma ciwo, kuma Nijar da 'yan Nijar su za su asara, ba Tchiani ba zai asara ko shin. Mahmud Salah, kiran da nake mishi da shi da Madaki da dukkanin sauran abokansu, da cewa wannan barazana da suka yi, su hito da gaugawa su yi magana saboda su janye wannan alkawali da suka ɗauka, saboda bai gyara su. Mahmud Salah da furonkin nashi FPL, shugaba Bazoum ya zo ya yi yarjejeniya da su. Yarjejeniyan nan da yi da su an yi ta, sun tayi har sun kawo kayan yaƙin su, sun iso wajajen su Bilma da su Durku. Lokacin nan ne aka yi wannan juyin mulki na General Tchiani. Ka gani kenan mutane ne wanda ƙasa ta tattauna da su. To don haka nan kira wanda zan yi gare shi, shi General Abdurrahman Tchiani da shi da CNSP, da a tai a bincika wai shugaba Bazoum lokacin da ya tattauna da su akwai manyan sojoji nan wurin, menene suka tsaida? Abun da suka tsaida a aikata shi, waɗannan yaran General ya kira su su zo. Mayaƙa nan ake buƙatan mayaƙa tsakaninmu da Mali, tsakaninmu da Burkina, Trois Frontières nan muke buƙatan mayaƙa, saboda ƙasanmu ba mu buƙatar Wagner. Wataƙila su in General Tchiani ya tattauna da su, tana yiwa a ɗauke su a matsayin sojojin haya ko kuma a sa su cikin soja su kare ƙasarsu, da a tahi ana yi ma ƙasa asara. Saboda kaga Sigdimkin nan inda suka kawo hari, Allah ya ruha asiri da ba a kashe ko guda ba. Kaga in soja aka kashe, Nijar ce ta yi asara. In cikin 'yan tawayen ne aka kashe, Nijar ce ta yi asara. Kenan don haka kira wanda muke da a tattauna da waɗannan mutane. Kuma bayan wannan ina amfani da wagga dama roƙi mutanen CNSP da cewa su yi ƙoƙari su hidda ma 'yan Nijar wacce rana ce, wani lokaci ne za su yi bisa iko, menene tsarin ikonsu, saboda a yi ƙoƙari a yi maza a dawo cikin tafarkin demokaradiyya. Saboda su da kansu sojawan CNSP sun ɗauki wannan alkawali, suka ce ba su zo ba don su zamana ba, sun zo saboda su gyara wasu matsaloli ne, kuma tahiyar su za su yi. Kenan ya kamata su hidda mana ranar nan ta tahiya, kuma ya kamata a sa hukumomi waɗanda za su yi wani taron ƙasa ne da wani conseil consultatif, saboda a samu hankalin talakawa ya kwanta, a samu waɗannan waɗanda ke mana barazana saboda demokrasi na ƙasashen duniyan nan, su ma a samu mu samu mu karkata akalarsu wani waje. Kuma General Tchiani ya san da yau dukkan al'umman Nijar shi suka sama ido. Kai ya saurari wane ya ce baya so na, wane ya ce baya ƙamna ta, a'a. Inda bai lokacin da bai shiga matsayin can ba, babu wanda ya san da shi ma, babu wanda ke zance ne. Kenan matsayin nan da yake riƙe da yau, Shi ne yasa ake cewa ba mu son ka, ba mu ƙamnarka, kuma shi ne yasa ake zagin shi. Kenan yau ya tsaya ya yi aiki da hankalin shi, kuma ya yi aiki tsakanin shi da Allah, ya yi aiki na 'yan ƙasa wanda na haɗa kanun 'yan ƙasa kuma na ba kowa 'yancin shi.